Ƙazanta biyar da maza suke yi wanda mata ba sa so, na ƙarshen zai baka mamaki. Akwai wasu ɗabi'u na ƙazanta da halayen banza da wasu mazajen suke yi wanda da yawa daga cikin mataye ba sa so, amma a haka suke haƙuri su zauna da su ba a san ransu ba. Irin waɗannan ƙazantar wasu mazan ba su san suna yi ba, wasu sun sani amma ba su damu ba, wasu kuma saboda sun riga sun ɗabi'antu da halayen ƙazantar ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Ƙazanta dai wata ɗabi'a ce da ake ƙyamatarta a kowace ƙabila a faɗin duniyar nan. A ɗabi'ar ɗan adam kowa da irin abin da yake kallo a matsayin ƙazanta, kowa yana da irin abin da yake ƙyamata a fannin ƙazanta. Wani wari ne baya so, wani dauɗa, wani kuma dukkaninsu guda biyun ba su yi masa ba. A soyayya da gidan aure, ƙamshi da tsafta su ake so a koda yaushe domin su ake da buƙata. A don haka yasa na zaƙulo ƙazanta guda biyar da mataye ba sa so a dangane da mazajensu, amma kuma ba sa iya gaya wa mazajen cewar ba sa son irin waɗannan abubuwan. Wani lokaci jin nauyi ne ke sa su kasa faɗa, ko jin kunya, ko kuma jin tsoron mazajen. Domin wani lokacin a yayin da kake ƙoƙarin bayyana wata matsala sai ka ƙara haifar da wata sabuwar matsalar. A don haka ne wasu suke shiru da bakinsu ba tare da sun ce komai ba, amma fa abin yana damunsu. Na ɗaya, warin baki. Duk da cewa wasu na gani kamar warin baki halitta ce, amma ƙazanta da rashin kula na taka muhimmiyar rawa wajen samun hakan. Wani baya mai da hankali wajen wanke bakinsa, ko kula da baki, ko goge bakinsa da man wanke baki kamar asuwaki, hoda, brush, ko kuma duk wani sinadari da ake amfani da shi wajen wanke baki ko ƙamsasa baki. Amma kuma a hakan zai rinƙa mu'amalantar matarsa wajen hira, kwanciya da makamantarsu. Wallahi wani idan ya yi magana ma a kusa da namiji ɗan uwansa damunsa yake yi, balantana kuma mace ko kuma a ce matarka. Na biyu, warin hammata. Warin hammata dai abu ne wanda ke damun kowane ɓangare na maza da mata, babu wanda ke son shi. Wasu sun kasance dimin da'iman a cikin wannan yanayi na warin hammata saboda rashin tsafta da rashin kulawa. Wasu halitta ce take sa hakan saboda wasu sinadarai na jikinsu da ke fitar da warin, wasu kuma ƙazanta da rashin tsafta ce ke sa hakan. Wani yana da saurin gumi wanda shi ma yakan janyo warin hammata, wani rashin wanka ne, wani kuma rashin aske gashin hammatan nasa a kan lokaci. Ko namiji ne kai ka kwanta kusa da ɗan uwanka namiji mai warin hammata, ya za ka ji? Ballantana kuma mace wacce take matarka. Na uku, rashin wanka. Da yawa daga cikin mazajen da ke da ɗabi'ar rashin wanka, matayensu ba sa jin daɗin tarayya da su, amma a hakan suke haƙurin zama da su. Wani zai shafe kwanaki da yawa bai yi wanka ba, amma ko a jikinsa. Wani ba zai yi wanka ba har sai ya ji shi karan kansa ya soma damun kansa da warin gumi, sannan zai fara tunanin yin wanka. Wani kuma ba zai ma yi wankan ba kwata-kwata har sai lokacin da ya tara da iyalinsa. Wannan dalili ne kawai zai sa ya yi wanka, saboda wankan ma ba na ganin dama ba ne, wanka ne na shari'a wanda kuma ya zama tilas a gare shi. Idan zai yi wata bai kusanci iyalinsa ba, babu ruwansa da sa ruwa a jikinsa da sunan wanka. Na huɗu, rashin wanki. Rashin wanki na nufin rashin wanke kayanka na sakawa, wato suturar da kake sakawa a jikinka na yau da gobe, da kuma waɗanda ake sakawa na can ciki irin su gajeren wando, buje da fatari. Rashin wanki yana haifar da dauɗar kaya da dauɗar jiki, sannan kuma yana sawa ka rinƙa warin dauɗa a koda yaushe. Warin dauɗa ya fita daban da warin baki, haka nan kuma ya fita daban da warin hammata, saboda ya haɗar da su baki ɗaya da ma ɗoriya. Rashin wanki yana sa a yi wa mutum kallon ƙazami, saboda kullum ana ganin shi cikin dauɗa. Hakanan kuma wannan dauɗar takan sa abokanansa maza ma su ƙyamace shi, balle kuma mace, barin ma a ce matarka. Na biyar, shan taba sigari. Warin hayaƙin taba sigari yakan damu na nesa da kai ma, ballantana kuma na kusa da kai. Da za ka tambayi matar da Allah ya jarrabe ta da miji mai shan taba, da ka ji irin baƙin ciki da takaicin da take ciki na wari da ƙaurin hayaƙin tabar da mijinta yake sha, wanda kuma ba ƙaramin damunta yake yi ba. Haka abin yake damunsu idan suka kwanta bacci da mazajen nasu, domin fa warin hayaƙin taba yakan fito ta numfashin mutum da bakinsa da kuma sassan jikinsa. To ka gaya min, ta yaya mutum zai ji daɗin kasancewa tare da mai irin wannan warin da yakan fito daga bakinsa ko numfashinsa ko kuma sassan jikinsa in ba dole ba? Su mata Allah ya yi su da son su ga komai fes-fes, ko da kuwa ba hakan suke ba.
Suna son tsabtataccen mutum mai tsafta da kwalliya, kamar yadda suke son su ga guri mai tsafta ba tare da shara ko datti ba. Ba sa son wari da ƙazanta, hakanan kuma ba sa son dauɗa da shara. Ko da a ce ba su da ƙarfin arzikin da za su ƙamsasa jikinsu da tufafinsu da muhallinsu, ba za su so a ce suna warin ɗaya daga cikin guraren da muka ambata ba, kamar irin su warin hammata, warin baki, warin jiki ko warin tufafi. Saboda irin waɗannan halayyar da wasu mazajen ke yi, mataye da yawa suna jin kunyar a ce wane shine mijinsu. Suna jin kunyar a gansu a tare, hakanan kuma ba sa jin daɗin hulɗa da su a cikin gida, musamman ma zama a tare ko kwanciya a guri ɗaya da kuma mu'amalar auratayya. Suna jin haushin wannan abin kuma yana damunsu sosai, amma ba za su iya gaya wa mazajensu ba. Wasu sukan yi ƙoƙarin faɗe, amma maganarsu ba za ta yi tasiri ba. Wani lokacin ma yakan haifar da ɓacin rai. A don haka maza a kula da waɗannan abubuwa, a tsaftace jiki da tufafi, a rabu da halin tsami gaye, inda hali a shiga kanti akwai mayuka da turaruka masu arha da sauƙin saye daidai ƙarfinka, ka siya domin gusar da wari, tsami da hamami daga jikinka. Tun kafin a fara ganinka ana cewa hmm, ko ana ya fito juna ana gulmanka, ko kuma ana nuna ka da ɗan yatsa tun daga nesa ana ga mutumin fa. To Allah ya sa mu gyara. Mazaje, a hirɗinku, mataye suna kallon ku, ya kamata a ce kun kiyaye wasu abubuwan ko ba don komai ba, ko don ɗaga darajar soyayya da zamantakewar aure. Mata, me ra'ayinku akan wannan batu? Idan kun ji daɗin kalamaina, ku duba kan profile ɗin wannan shafi nawa, akwai wasu lambobin waya guda biyu, kowannen su Opay ne. Ku bayyana min farin cikin ku a nan, amma dai kada wani ya ce zan ja kaya, da ruwan ciki ake jan na rijiya. Kayan aiki za mu saya domin ƙara inganta wannan makaranta. Idan kuma kana da wani taimako da za ka iya yi na daban, za ka iya kira ko text ko kuma ka yi min magana a WhatsApp ta waɗannan lambobi dai da ke kan profile ɗin: 08062931199 ko kuma 08160501980. Na gode, sai na ji ku.